Kenan dama musulmi ya kamata ya goyi bayan kafirai ko da rikici tsakaninsu ne? Eh, ya kamata. A lokacin da ya zama akwai wanda ya fi tsananin kafirci, shi kuma wane kafircin shi da sauƙi sauƙi, to za mu yi fatan mai tsananin kafircin a yi nasara a kansa. Misali ne a ce an waye gari tsakanin Yahudu da Nasara ana faɗa, wa ya kamata mu goyi baya? Eh? Ba Nasara ba? Tunda dama Allah ya riga ya faɗa ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahud, sai ce wallazina ashraku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina me qalu inna nasara. Allah ya ce zaka samu wanda suka fi kowa kin musulmi a duniya, suka fi kowa nuna gaba da kiyayya akan musulmi. Allah ya ce su ne Yahudawa da kuma wanda suka zama mushrikai. Amma wanda suka fi kowa kusa da musulmi, suka fi nuna wa musulmi soyayya, Allah ya ce su ne wanda suka ce su kiristoci ne. Shi yasa za ka ga asalin kirista na gaske ba wanda ya cuɗanya kiristancinsa da yahudanci ba. Dan akwai kiristocin da yanzu kiristancinsu da yahudanci a haɗe yake, sun cakuɗa abin. Amma asalin kirista tsantsa baya nuna adawa, tsananin adawa ga musulmi. Yasa za ki je ki duba duk inda kirista yake da musulmi ana zama lafiya, amma zai wahala ki ga inda ba Yahudi suka zauna a inuwa ɗaya da musulmi, bai yiwuwa. Bai yiwuwa, dole sai ɗaya ya zalunci ɗaya. Amma ki je ki duba duk inda kuma za ki je ki duba ana faɗa tsakanin musulmi da kirista, kina bincika za ki ga Yahudawa suka haɗa faɗa. Amma kirista a karan kansa Allah ya ba su shaidan cewa suna ƙaunar musulmi. Amma inda ba sa ƙaunar musulmi shine idan za su haɗe kai su yaƙi musulmi gaba ɗaya, sai zama sun haɗa tuta gaba ɗaya ɗaya, ba za ki iya bambance su ba. Amma ba wai yana nufin kirista ba yaƙin musulmi ba ne, suna ƙin musulmi, amma ƙiyayyen Yahudawa ya fi tsanani fiye da wa ƙiyayyen da kirista yake wa musulmi. Yanzu misali a Najeriya, wai da suka fi rayuwa a Najeriya kirista ne da musulmi, kuma za ki ga ana zama lafiya, sai guraren da ya zamanto cewa ko dai ki ga kiristanci ne da maguzanci maguzanci, ko kuma ki ga kiristanci ne da yahudanci, to sai a hada fada. To amma kirista na gari, asalin kiristan da ya san addininsa na kirista, musulmi ba abokin gabansa ba ne, musulmi ba abokin fadansa ba ne. Dama mu tun usuli kuma Allah ya ba mu shaida da zaman lafiya. Zai wahala ka ga musulmi ya tsokani kirista ko bai Yahudi. Duk inda kika ga an yi fada an yi zalunci, musulmi aka zalunta. Aka yi fada tsakanin bai Yahudi da nasara, Yahudawa ne suka farwawa musulmi. To a nan wajen idan rikici ya hada tsakanin wa'innan mushrikai da kuma Ahlul kitabi, to wajibi ne musulmi ya goyiwa bayan Ahlul kitabi. To idan har ya zama na cewa akan wannan ma wanda ba addinin mu ɗaya ba muna iya nuna goyon baya akan kiristoci kan mushrikai, to ina ga kuma addinin mu ɗaya kawai aƙida ne ya bambanta mu. Yau za ki ga yau sai ki ga tsabagen jahilci da rashin sanin addini da yadda aka wargaza tunaninmu da haɗin kanmu, sai ga wannan ɗan izala ne, wannan kirista ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, amma yana fata yau da za a zo a waye gari an farwa ɗan izala murna zai yi, ko ɗan ɗariƙa an farwa ɗan ɗariƙa wani ɗan izala murna zai yi. An taɓa samun lokacin da aka je aka yi kuskure a Tudun Biri, aka saki bom daga sama ya kashe mutane wajen 100, wanda mutane ne masu maulidi a wajen. Akwai wasu da sunan cewa su wai musulmi ne, aqidan mu ɗaya da su, wai cewa suke ai saba Allah suka aka jefa musu, saba Allah sai ya jawo musu. Yanzu wannan daidai ne? Yau ko pagan aka jefa ma wannan bai cancanta a kashe shi ba tunda bai komai ba. Ko ba yahude ne ko kirista, a zo da bom ta sama ba laifin da ya kawai a saka mashi, ba daidai ba, ba su cancanci wannan abin ba. To amma akwai wasu wanda tunda ba aqida ɗaya ba ne suka dinga cewa a su ma saban Allah su ya ja musu. An yi lokacin da misali kadiyar Zaria, duk da a lokacin da misali kadiyar da ya faru a garin Zaria lokacin da sojoji suka yan shi'a suka tarwa sojoji hanya, abin da yan shi'a suka yi ba daidai ba ne. So amma hukuncin kuma da aka musu yayi tsauri, saboda wanda zai gaya miki adadin mutanen da aka kashe Allah kada ya sani. Ba wanda zai gaya miki adadin mutanen da aka kashe a Zaria, da wanda ya ji da wanda bai ji da wanda bai je gani da wanda bai ji ba bai gani ba. An haɗe duka an bi su an kashe. Kuma a lokacin duk musulmi murna suka yi. Wannan kuskure ne. Yau misali haɗin kanmu ya ko da bambancin rabuwan kanmu ya ke rabuwan kai, Yau idan muka ga kafirai sun afka wa wasu 'yan ɗariƙa ko 'yan Shi'a, wallahi haramun ne mu goyi bayan su. Dole kuma mu kai musu ɗauki. Tunda suna amsa sunawa musulmi, ko da musuluncin su bai kai zuci ba, amma dai muna amfani da abin da ya bayyana ne. Bai halatta ka goyi baya a zalunce su ba. Domin Allah ne da kansa yake cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin, sai ce me? Ala Allah ta'dilu, sai Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ku yadda kiyayyen wasu ya sa ku ki musu adalci. Na tabbata irin kisan da ake arewa wasu musulmi ba za a yi shi a kudancin Najeriya ba. Na ce ba wani abin da ya bambanta ta'addancin 'yan IPOB da abin da 'yan Shi'a suke a Zaria. Amma su 'yan IPOB an musu wannan kisan ba a yi ba. Amma wayannan tunda suna amsa suna musulmi ne, suna amsa suna 'yan arewa ne, ko me aka masa ba za a bi kadin su ba. Har yau mutanen Tudun Birin na yau ba a ba kadin rayukan da aka kashe ba. Maulidi suke yi. Aka zo jirgi ta sama ya zo wai mistake ne, wai kuskure aka samu ta fado musu. Yau da duk musulmi a lokacin sun haɗa kai, wata rana mu fa muna masallaci zai fado mana. Wata rana muna sallar idi, wannan kuskuren za ta yi fada a kanmu. Bai zama na dole sai ana batun magana ko wajen filin maulidi ko na abu makamancin wannan ba. Wannan wani yaƙi ne da ake wa al'ummar musulmi, yaƙi ne na sunkuru. Tunda lokacin da bama bama yake tashi, laifin wa me aka wa Allah? A masallaci an dasa bam an kashe mutane, a coci an dasa bam an kashe, ba inda ba a dasa bam ba. To a nan wajen sai ka ce tunda a coci aka dasa ya halatta, ya yi daidai? To shi kuma na masallacin kuma fa? Kawai rashin adalci, rashin adalci ne, ko da akan dabbobi aka yi shi, ba ma akan mutane ba. To shi yasa a wannan ayar tana nuna mana cewa idan akwai wasu mutane da ku kuna da saɓani da su, amma fa idan aka duba kun dan fi kusa kusa da su, to yana da kyau in bala'i ya taso su kuma ka goya musu baya a sadda bala'i ke nema ya ratsa da su, ka goya musu baya domin ka taimake su ko da kuna da saɓani da su. To amma a yau idan muna saɓani ba ma iya bambance rikici na cikin gida da rikici na waje, saboda mu ne sarakan rashin hankali. Yau ne zaka ga an waye gari da Kirista da wani ɗan aƙidan ana zagin ɗan uwansa musulmi, da Kirista da wani ɗan aƙidan ana cewa ɗan uwansa musulmi ɗan ta'adda, kuma shi ya yarda. Su ko ba za su yarda da wannan ba, duk ta'addancin nasu ba za su yarda da su disowning ɗinsa ba, bal hasali ma kariya za su bashi in musulmi ya kashi. To shi yasa wannan aya tana nuna mana cewa ashe a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya goyi bayan Romawa da su da musulmi, sun goyi bayan su ne ba dan komai ba sai dan kasantuwan ashe ahlul kitabi sun fi kusa da mu musulmi fiye da wa mushrikai. A ahlul kitabin ma kiristoci sun fi kusa da mu fiye da wa, fiye da Yahudawa. To shi yasa a nan ya ce wato yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Allah yana taimakon wanda ya ga dama, kuma Allah ta'ala al-aziz ne, mabuwayi ne, mai jin kai ne. Sai Allah ya ce wa'adallahu mamita.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم الغافلون.
Wa hum
وهم عن الآخرة هم غافلون.
Awalam yatafakkaru.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Yo wannan alkawari da Allah ya yawa cewa su Rumawa za su yi galaba akan Farisa ba dan ko ba sai dan a faranta wa musulmi rai. Wato daga cikin hikima shine idan da an ce misali Rumawa da Farisa kansu ya hadu, to musulmi zai zama suna da abokan gaba guda biyu kenan. Amma a sadda suka goyi bayan Rumawa aka karya Farisawa, yayin da aka karya Farisawa zai zama musulmi suna da abokin gaba guda nawa kenan? Guda ɗaya kenan. To kin ji hikimar. Ba wai an ma goyi bayansa ba ne kawai dan me?
Ana so ne dan su musulmi ma su rage yau kansu makiya. Domin yayin da misali kana da makiya guda biyu, sai fada ya hada su, sai ka duba wanne ne ya fi tsananin kiyayya gare ka, to sai ka taimaki wanda bai tsananin kiyayya gare ka dan a rusa wancan da yadda zai zama wannan guda ɗaya shi ya rage maka. An bayyana abin da kyau? To shi yasa shine abin da ake yi. To shi yasa wannan alkawari da Allah ya ce su Ruma za su yi galaba akan Farisawa, wannan wa'adallahi ne, alkawari ne na Allah. Kuma la yukhlifu Allahu wa'adahu, alkawarin Allah kuma baya sabawa. Amma matsalar walakin na aktharan nasi la ya'lamun, da yawa daga cikin mutane ne ba su sani ba dangane da haka. Amma idan Allah ya yi alkawari, Allah baya saba alkawarinsa. Wala tahsabanna Allah wala mukhlifa wa'adihi rusula, kar ka yi zaton cewa Allah zai saba alkawarin da yau manzanninsa. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, sai Allah ya ce wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce alkawari ne za mu taimaki manzanninmu a nan duniya da wanda suka yi imani, da kuma ranar da za a tashi shaidu shine ranar lahira. Kenan idan Allah ya alkawari bayansa, kar ki ga kaman Allah ya saba alkawarin ne, bai saba ba. Misali, akwai abubuwa da dama da yau mutane suke ganin cewa me yasa yake faruwa. Ko kiga kin yi addu'a kuma Allah ya alƙawarin cewa wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ce me, fa inni qarib ko ujibu da'awatad da'i idza da'an. Allah ya ce in dai bawa na yayi kira ni, Allah ya ce zan amsa kiransa. Sai kika ce to ni malam na yi addu'an Allah bai karɓa ba. To kina nufin yanzu Allah ya saba alƙawari? Allah bai saba ba. Bidiyon wani na gani yake cewa shekara 3 kenan wallahi yana roƙon Allah biliyoyin kuɗi. Ya ce wallahi duk shekara in ba bala'i ba abin da yake ƙara fara. Ya ce daga wayar shi ta lalace ya kasa kai gyara, wani lokaci ba ya wuni da yiwa ya rasa. To ya zo da jawabin da yake shi yanzu me yake nufi? Shekara 3 da yake roƙon Allah, ya ce sallah yake yana cewa Allah ya bashi biliyoyin kuɗi. To kuma yanzu ga shi shekara 3 kenan, yanzu ga wata shekara ta zagayo, kuɗin da ba su samu ba, waye kirki ba bai da ita, sannan wani lokaci ba wuri yake da yawa bai samu abin da zai ci ba. Kenan shi nan alƙawarin Allah ya saba ne? Idan kika roƙi Allah ba ki ga ijaba ba, Allah ya saba ne? Wani fa a ransa yana tunanin Allah ya saba ne ko da bai faɗa da baki ba. Kuma Allah ya ce wa'adallah, alƙawari ne da Allah, la yukhlifu Allahu wa'adahu. Sai ce Allah baya saba alƙawarinsa, sai bai tsaya nan ba, sai kawo magana da zaki hankali a cikinsa, sai ce amma walakin da aksaran nasi la ya'lamuna, mutane ne da yawa ba su sani ba. Kenan ya nuna salon yadda Allah zai cika alƙawarin mutane ne ba su sani ba, ba yana nufin bai karɓa ba ne. Misali, wannan baiwa Allah Hannatu, mahaifiyar Nana Maryam, da ta roki Allah ya bata haihuwa, wani irin jinsi ta roka Allah ya bata? Ba namiji ta nema ba? To amma da ta tashi haihuwa, me aka bata? Da ta haifa me ta ce? Qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ya Allah, Allah ya na ga haka. Me Allah sai ya ce mata? Sai Allah ya ce wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Sai Allah ya ce ai na fi ki sanin abin da na baki. Wato wasu lokuta idan kika roki Allah ya biya miki bukatanki, to wasu lokuta Allah yakan bamba kanshi zaɓin abin da zai baki ne. Na farko, zaɓin ko in ya baki alheri ne ko sharri ne. To idan ya ga cewa yana son ki, ki da kusa da Allah ne, to idan ya ga abin da kika roƙa zai iya zama miki sharri, to sai ya hana ki. To a nan ba yana nufin ya saba alƙawarin ba ne, in ya baki zai iya zama miki matsala. Ɗaya kenan ko? Ko kuma a'a ya karɓa amma sai nan da shekara 30. Ke kuma a nan ke kina tunanin gobe ne jibi ne. Yake ce ni fa na yi addu'an tuntuni bai karɓa ba. A bai karɓa ba ne. Me yiwuwa sai nan da shekara 30. A'a, wasu lokuta sai ya canza salon alkawarin nasa, sai ya zamanto cewa madadin ke ɗin sai a ba wa 'ya'yanki. An fahimci abin da kyau? Ko kuma ya canza alkawarin wannan addu'ar da kika yi, madadin a bakin sai Allah ya tara wani bala'i. Yanzu nan ga addu'anki ya zo kin ce Allah ya baki kaza, can kuma ga wani bala'i dama an kaddaro zai same ki.
To sai Allah ya duba yanzu a baki ne bala'in ya same ki ko kuma a tara bala'in. To sai Allah ya duba afdal, sai tara bala'in, sai kiga kaman ba a karɓa ba ne, amma a cikin gaibinsa ya karɓa. Sai sa ya ce walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Da yawa daga cikin mutane ba su sani ba ne, ba su sani ba ne. A'a, kina ta haihuwan yaya mata, kina ta ce, oh, ni ko Allah bai bani namiji ba, ni kuma wallahi ina son namiji. Kuma yadda kowace mai haihuwa galibi in Allah ya bata mata tana son wa maza, galibi wanda kuma Allah ya bata maza tana son wa mata. To sai ta ta buri, ta ta addu'a Allah ya bata namijin, alhali matan aka bata. Tsammanin ta nan mazan su ne za su fi taimakonta, tsammanin ta mazan su ne za su taimake ta a rayuwa. Sai Allah ya ta jibgo mata mata, sai ta jinga ji a ranta addu'an da ta yi bai karɓa, Allah bai karɓa ba, addu'an da ta yi Allah ya tozarta shi. Amma idan kika duba mai manufarta na Allah ya bata mazan, akwai wata ɓoyayyen manufa tare da ita. Kawai bai wuce ta samu taimakon Allah ta hanyar mazan. Sai kuma Allah ya taimake ta, sai ya zama matan ɗaya daga cikinsu akwai matan gwamna, ɗaya daga cikinsu akwai matan shugaban ƙasa, ɗaya daga cikinsu akwai matan, an gane ai. Ko da ke a cikin malaman ma akwai manyan masu kuɗi, daga cikinsu akwai matan malamai. Ya kamata mu ringa haɗawa. Ka ku ce malamai aka tara wa talauci, ko ba haka ba? To yanzu wa'annan idan ta auri wa'annan jerin, daga ran da ta samu haka, ya fi a ce Allah ya bata maza, saboda arzikin da za ta samu da taimakon da za ta samu sai ya fi maza aka bata. Haka ne ko ba haka ba? Ashe idan kika yi addu'a, kar ki taɓa sa a ranki Allah ya saba, bai saba ba. Kina rashin lafiya sai kika yi addu'a Allah ya baki lafiya, sai bai baki lafiyan ba. To dama Allah ya ce komai yana da lokaci. Shi yasa a ayar zaki duba zaki ji ya ce fi bidi isinin a ayar baya. Kenan ashe tsammanin su Sayyidina Abubakar a lokacin da suka ɗibi kamar shekara 5 cewa Rumawa ne za su yi nasara akan Farisawa, ashe ba lokacin ba ne. Ke ma lokacin da kike tsammanin baki da lafiya kina so ki samu lafiya, ba lokacin ne Allah ya tsara da za ki samu lafiyan ba. Ina so kuma ku san wani abu. Akwai kaddara kala biyu. Akwai kaddarar da Allah yake kaddaro mutum, walau ko ta rashin lafiya walau ko ta talauci, wanda dama haka Allah yake, ko ana miki addu'a ko ba a yi ba za ki rabu da shi ba, ba abin da zai sauya. Akwai kuma kaddaran da yana ta'allake da addu'a ne. Akwai wanda shi yadda Allah ya kaddara mishi abu shine in an mishi addu'a sai Allah ya yaye masa, in an mai addu'a sai Allah ya ƙara mai shekaru. Akwai mutane, nau'in mutanen da haka suke. Wataƙila wani a shekara 40 zai mutu, haka Allah ya rubuta. So amma sai Allah ya tsara in kuma aka samu wani mai addu'a ya ce Allah ya ja kwana, to za a ƙara mai shekara 5. Idan kuma ba a mai addu'an ba, to zai mutu a 40 din. Akwai mutanen da nau'in su haka ne. Akwai wanda shi kuma ko an mai addu'an ko ba a mai ba, ba abin da zai canza. Akwai wanda kuma ana mai addu'a kwanakin shi na karuwa, ana mai addu'a arzikin shi na karuwa. Wani gaba ɗaya ta'allakuwan ci gaban sa yana da alaka ne da addu'a. Shi yasa wani da an daina mai addu'a shikenan. Wani misali yana da mahaifiya ma, duk arzikin shi sirrin addu'a mahaifiyarsa ne, daga ran da ta mutu sai kiga ya koma baya. Ni akwai wanda na sani ya ce wallahi tun lokacin da mahaifiyar shi kiraye babu ci gaban da baya gani, amma daga ran da aka ce mahaifiyar shi ta mutu abubuwa suka sukurkuce mai. Kenan wannan bawa yana nuna alamar cewa Allah ya ta'allaka ci gabansa da addu'a mahaifiyarsa. Kin ga yanzu mahaifiyarsa ta tafi ba addu'an kenan, to abubuwan kuma sun koma baya. To yanzu duk cikin mu ba wanda ya san ya kaddararsa yake. Shin kaddaran ki yana ta'allake da addu'a ne ko baya ta'allake da addu'a? Akwai wanda in bai da lafiya ana mai addu'a sai Allah ya bashi lafiya, saboda dama Allah ya sa sanadin samun lafiyar shi ta hanyar addu'ar ne. Akwai wanda shi kuma a'a, ko an yi ko ba a yi ba dai ba zai samu lafiya ba sai sadda Allah ya so, in kuma Allah ya ga dama ya mutu a rashin lafiya. Wannan ba shi ya nuna Allah ya saba alƙawari ba. Sannan mu koma kan ayan da ya ce wa adallah. Ai al'asalin ayan yana magana ne kan cewa su Rumawan za su yi galaba akan Farisawa. Alƙawarin Allah ne, shi kuma Allah baya saba alƙawarinsa. Idan muka duba ayoyi da yawa, Allah ya tabbatar da cewa ba yadda za a yi nasara akan mumunai.
To amma yau ana wayan gari kafirai su murƙushe musulmi ko ba a yi? To Allah ya saba alƙawari? Kuma ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Za mu taimaki manzanninmu da wanda suka yi imani a nan rayuwarsu ta duniya da ranar da za a tashi kiyama ma. To yanzu an saba alƙawari ne? To mutane da dama sun jahilci abin. Shi alƙawarin Allah yana haɗe ne da ƙa'idojinsa. Yanzu ayar da Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, har abada Allah ba zai taɓa ɗora kafirai akan musulmi ba. To yanzu wannan halin da ake ciki a Najeriya, wani irin kaskanci ne musulmi ba sa gani? Wani irin danniya ne da zalunci ba a mana? Wanda suka fi kowa shan wuya a Najeriya musulmi ne. Haka ne ko ba haka ba? To sai ki fahimci ashe ka'idar shine idan kun bi Allah, kun bi ka'idarsa na farko, ku haɗa kanku. Sai an haɗa ayoyin gaba ɗaya za su yi aiki. Ba Allah ya ce cikin wata aya ba yake cewa wallazina kafaru ba'dhum bi awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun me fil ardi wa fasadun kafir. Kuma wata aya ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba me rihukum. Allah ya ce wasbiru wasbiru. Allah ya ce kar ku yi jayayya da junanku, idan kuka yi jayayya to gaba ɗaya za ku watse, ƙarfin ku zai tafi. To yayin da ƙarfin nan naku ya tafi, kafirai za su yi nasara ko ba za su yi nasara ba? Kenan ashe sadda kafirai suka yi nasara akan musulmi, kun karya ka'ida da ta alƙawarin da Allah ya sa muku. Idan kun cika ka'idan to nasarar za ta zo. Can kuma ya ce ku haɗa kai, kafirai kansa haɗe yake, in ba ku yi koyi da su ba Allah ya ce bala'i zai faru. To sai kuka rabe kanku. Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu, munibina ilaihi wa aqimu salata, sai ce wala takunu minal mushrikina. Ku koma zuwa ga Allah, ku ji tsoron Allah, kaman ku tsaye da sallah, kar ku zama irin mushrikai. Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, daga cikin wa'inda suka raba addini suka zama jama'a jama'a, kulli hizbin bima ladayhim farihu, suka zama ƙungiya ƙungiya. Kenan ashe musulmi sun rasa nasara ne a yau saboda sun saba ka'idar cika alkawarin da Allah ya ce in sun bi ka'idar zai cika alkawarinsa. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika min alkawari na ma zan cika muku naku. Kenan ran da musulmi suka haɗe kai to ranan kafirai ba za su yi nasara akan su ba kenan. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, to aya za ta yi aiki. Ran da kuma ba haɗe kai ba to wancan ayan fatafshalu din wa tadhhabu rihukum din zai aiki, kenan za ku watse. A yaƙin Uhudu manzo Allah ya ce mutane su hau sama kar su sako. Annabi ya ce ko mun yi galaba ko ba mu yi galaba ba kar ku sako. A tsakankanin mutane 50 da aka ɗora akan dutse kawai sai suka ga musulmi kamar sun yi nasara, amma fa sun manta da magana da annabi ya gaya musu, ya ce ko mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba. Tsakankaninsu akan dutse sai suka fara cece ku ce ai an riga ai nasara mu sako kawai. Wasu suka ce a'a, to sai aka fara jayayya. Daga ƙarshe kawai sai suka sako, shikenan kuma sai nasara da aka yi, nasarar da suke sai kuma galaba. Ashe kin ga me ya ja musu? Jayayya da kuma saba dokan manzo Allah. Ashe nasarar yana tare da ka'idoji, sai mun cika. Muna son zaman lafiya a Najeriya, Allah kuma alƙawari ne ya ce zan amintar da ku, amma ba zan amintar da ku ba sai kun bi dokokina. To kullum sai mu yi addu'a sai mu ce Allah ya ba mu zaman lafiya, amma ba mu bin Allah. Sai mu yi addu'a mu ce Allah ya ba mu arziki, ba ma kula da addinin nasa. Kun cika wa Allah alƙawarin da zai cika muku naku? Ashe mu ne muke karya alƙawarin, daga baya sai mu ce Allah ya karya. Allah baya karya alƙawari. Alƙawari ne Allah ya ce zan taimaki masu imani. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce wallahi haƙƙi ne akan mu taimaki mu'minai. Amma fa sai ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum me mu'minin. Yanzu mutanen can da aka ce su shiga Baitul Muqaddas, Allah ya ce idan kun shiga ba za su yi nasara akan ku ba wancan mutanen. Me suka ce wa Annabi Musa? Qalu inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha wa in yakhruju minha fa inna da gashi nan. Shine aka ce inda sun shigan za su yi nasara saboda alƙawari ne Allah ya yi, amma da ƙarshe suka shiga. To saboda haka ashe wannan ayar da ya ce wa adalla yana nufin cewa duk alƙawarin da Allah ya mana Wallahi haƙƙi ne Allah zai cika wani alƙawarin muddan baki sauka kan ka'ida da yake buƙata ba. In zaluntan ki aka yi, Allah ta'ala zai taimake ki ko wanda ta zalunce ki muddan baki saba ka'ida ba. Duk abin da kike nema ya zama kina da ikhlasi a kansa kuma kin bi dokokin da ake so, ki jira lokaci kawai. Shi Allah baya saba ka'ida, baya saba alƙawari. Amma duk mutumin da ke ga yana tuhumar Allah, to munafiki ne. Akwai munafinci a ransa, akwai raunin imani tare da shi. To sai sa ya ce walakin da aktharan nasi la ya'lamun. Da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ana nuna mun lokaci yayi ko? So an ce sura minti 5, dama mun ce 12 za mu tsaya da ba a fara da wuri ba. Ba mu so kuma mu wuce 12 saboda rana. Za mu tsaya kan ayan nan ko? Sai ya zamanto za mu tashi alamuna zahiran min hayatid duniya insha Allah zuwa gobe. Akwai tambayoyi ne ko ba tambayoyi ne yau ne? Babu yau ko? So daga ƙarshe gidauniya da muke yi a watan Ramadana, mun so mu fara rabon abinci yau, amma na ga sai gobe dole, saboda yau din ban fito a shirye da ya kamata ba. Amma mun ba wa kwamitinmu da muka ba su dama duk shekara su riƙa yi, su ɗibi sunan mutanen da aka san suna tsananin buƙata. Mu ba muna neman mabukaci ba ne, mai tsananin buƙata muke nema. In ba buƙaci ne, kowa ma mabukaci ne, ko ba haka ba? Haka mai tsananin buƙata ake nema. Idan kai kanka ma ka duba ka ga akwai wanda ya fi ka buƙata, in an baka ka je ka bashi. Haka ake so, shine imani.